Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na filin fatawa. Shiri na musamman da ke amsa tambayoyinku na addinin musulunci ta wannan kafa taku mai albarka, tare da babban malaminmu Dr. Jamil Yusuf Zarewa, malami a sashen ilimin shari'a ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Dr., barkanmu da shigowa na fili.
Yawwa, sannu Malam Mustapha, Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai, kamar kuma yadda Allah ya yarda.
Masha Allah, har kullum za ku iya kasancewa tare da mu ta hanyar aiko da tambayar ku a wannan zaure namu ta hanyar lambar waya 07025252545. Naku Mustapha Umar Zaria ke muku fatan alkhairi da sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Dr., takardar da za mu buɗe wannan filin da shi, mai tambayar yake cewa: "Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi." Ya ce: "Malam, shekaru na 28, don Allah ina roƙon ka bani shawara akan wace mace ya kamata na aura."
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Ka auri matar da kake son ta, take son ka, wacce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai. Ka yi ƙoƙari ka auri matar da take da ƙarancin shekaru, saboda galibi mata suna riga maza tsufa. So ka auri wannan kwatankwacin ka, za ku iya tsufa tare. To wannan shi ne muhimman shawarwari da zan baka. Ka auri mace kuma mai tsoron Allah, mai addini, saboda duk wani kyau da kake gani yana iya ƙarewa. Ba wata siffa ta musamman da addini ya ware ta ɓangaren halitta ya ce ka auri mace mai irin wannan siffa. Saboda kowa da irin taste ɗinsa, kowa da irin matar da yake so. Kowa da irin taste ɗinsa, kowa kuma da irin matar da yake so. Haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya ba da ƙa'ida ya ce, "Man idza nazarta ilaiha sarratka." Ita ce wacce duk lokacin da ka kalle ta, to za ta burge ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga wannan yake nuna cewa ba wai wata siffa ce ta musamman ake buƙata ba. A'a, babban abin da ake buƙata shine ya zamanto in ka kalle ta za ta burge ka. Allah ya ba mu dacewa.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan wannan matashin mai tambaya kuma ya ji amsar da malam ya ba da. Doktor, wannan mace ce take cewa: "Don Allah malam, ina hukuncin halin da muka tsinci kanmu? Mijinta ne yake shan abubuwan maye. To in ya sha yakan nemi ta zo gun shi, ita kuma sai ta ƙi. To sun yi haka sau biyu, na farko ya ce a bakin aurenta, aka sake ma ya ƙara furta wannan, amma duka yana cikin halin maye ne. Shin ta saku?"
To wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Shin idan mutum ya saki matarsa a cikin maye, ta saku ko kuma bata saku ba? Wannan matsala ce wacce malamai sun tattauna a kanta kuma sun kai komo a kanta. Shin ta saku ko kuma tana nan a matarsa?
Matarsa.
Akwai waɗanda suka ce bata saku ba, saboda a Suratul Nisa'i Allah yana cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci mata, kada ku kusanci sallah, kada ku kusanci masallatai alhalin kuna cikin halin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Suka ce to wannan sai yake nuna cewa kenan mutumin da ya sha giya ba shi da wani hukunci, saboda bai san abin da yake faɗa ba. Akwai waɗanda kuma suka ce wanda ya sha giya mukallaf ne, saboda tun da aka wajjaha khitab zuwa gare shi, aka kira shi za a ba shi umarni, to wannan yana nuna cewa ana iya kama shi da hukunci idan ya yi. Wannan yana daga cikin abin da wasu malaman suka faɗa.
Saboda haka za a kama shi da hukuncin idan ya yi. Ina fatan mun fahimta. Ala kulli hal, zance mafi inganci gaskiya, in dai mutum ya sha giya ya yi tatil ya fita daga hayyacinsa, to in ya saki matarsa ba ta saku ba. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ta ji amsar da malam ya ba da. Doktor, watan nan kuma take cewa, Assalamu alaikum malam, tare da fatan alkhairi a gare ku, Allah ya karɓi ibadunmu. Take cewa malam, inda muke zaune wuri ne na gwamnati, ma'ana gidaje ne na gwamnati, kuma gwamnati take biyan kuɗin hayan wurin. Abin da ke da alaƙa da wuta da ruwa duka ba wanda suke zaune a cikin gidan suke biya ba. Shin ya halasta ya zamanto a rinƙa yin sana'a da wannan wutan, amma dai a tsarin gwamnati ba yin wannan sana'a? Shin ya halasta mazauna irin wannan gidajen su yi kamar ƙanƙara ko irin injin niƙa ko sana'ar guga ko wani abu da ya kama da haka?
To gaskiya lamari, in dai wutar ta gwamnati ce, to bai kamata mutum ya yi amfani da ita a harkokin shi na ƙashin kai ba. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske waɗanda ya kamata mutane su dinga tunawa kuma su san su shine ita fa dukiyar gwamnati dukiya ce ta jama'a. Saboda haka in dai ba a harkokin da yake na jama'a ba ne, to bai kamata mutum ya yi amfani da ita ba. Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu, kamar yadda aka faɗa, fitilu ne da shi guda biyu. Idan zai yi aikin Allah, aikin mutane, sai ya kunna fitilar jama'a. Idan kuma hira za ku yi ko wata tattaunawa za ku yi wacce ta shafe shi a karan kanshi, to sai ya kunna fitilar shi. So kaga wannan yake nuna cewa abun yana da haɗari kuma akwai buƙatar a yi taka tsantsan gaskiya. Allah ne masani.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ta gamsu. Malam, wanda take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barkanku da warhaka. Don Allah ya halatta mai takaba ta je sallar idi?
Allah Maɗaukakin sarki a suratul Baqara yana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Saboda haka asali mai takaba ba za ta fita ba sai in akwai wata larura ta neman abinci. Amma za ta zauna ne ta jira tsawon wata 4 da kwana 10. Wannan shi ne abin da ya tabbata a shari'a. Idi asali musamman a wajen Malikiya ba wajibi ba ne. Saboda haka mai takaba ba za ta fita idi ba, za ta ci gaba da zaman ibada ne a gida. Allah shi ne masani. Na, ba za ta fita ba ne, za ta zauna a gida.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ta ji amsar da malam ya ba da. Malam, wannan take cewa assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi kuma ina jin daɗin wannan shirin. Ta ce a shirye-shiryen ku da ya gabata an yi magana akan halascin shan rubutu in ya kasance ayoyin Alƙur'ani, ɗaya daga cikin fahimtar wasu da magabata. Sai take cewa to da Allah malam, laya shi kuma fa za a iya ƙulla laya na ayan Ƙur'ani a ɗaura a wuya ko a kunkurin yaro da nufin kariya daga maita ko wani abu na fitintunun zamani?
Laya da guru iri biyu ne. Na farko, idan sun zamanto daga ayoyin Alƙur'ani. Wannan malamai sun yi saɓani. Akwai waɗanda suka ce ba laifi saboda ayoyin Alƙur'ani sifa ce daga cikin siffofin Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in mutum ya ɗaura to babu laifi a kan shi saboda siffar Allah Maɗaukakin Sarki ce. Akwai waɗanda suka ce haramun ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ba a samu magabata Suna yi ba. Sahabbai ba taɓa samun wanda ya dunƙule Ƙur'ani ya kulle shi ya ɗaura a wuyan shi ko kuma a ƙugun shi ba. Na biyu kuma, duk mutumin da yake ɗaura guru da laya na Alƙur'ani, wannan zai iya kai shi zuwa ga ya shigar da su banɗaki, wanda kuma sunan Allah ko maganar Allah ba a so a shiga da su bayan gida. Wannan kenan. Amma idan muka dawo game da laya da kuma guru waɗanda suke da alaƙa da surkulle wanda ba Alƙur'ani ba ne, ba kuma ayoyi ba ne, ba hadisai ba ne, to su waɗannan haramun ne, kuma malamai da yawa ma suna ganin shirka ne. Saboda me? Saboda hadisai da suka zo. Man allaka tamimatan fala atamma lahu. Man allaka, da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ɗaura laya to ya yi shirka. Inna tama'ima wa ruqa wa tiwalata shirkun. Haka ya zo a cikin hadisi. Saboda haka kaga tama'im su ne layu waɗanda ba na Alƙur'ani ba. Don haka dai gaskiya barin guru da laya shi ne ya fi saɓanin rubutu. Shi rubutu gaskiya za a iya yi in dai ayoyin Alƙur'ani ne, amma guru da laya hatta na ayoyin Alƙur'ani barinsu shi ne ya fi, saboda bayanin da muka yi na tsoron shigar da su a cikin banɗaki da kuma kasancewar magabata ba su ba, ba kuma hadisin da ya tabbatar da su. Duka alkhairi kuma yana ga biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ta ji amsan da malam ya ba da. A wannan kuma take cewa, "Assalamu alaikum malam, fatan alkhairi a gare ku. Malam, mijina ya sake ni kuma ina da ɗanyen goyo, ma'ana bayan na haihu ne sannan sai ya sake ni. Ya idda na zai kasance?" Ji ta.
Iddarki shine za ki jira tsarki uku ko kuma haila uku. A Suratul Baqara aya ta 228 Allah yana cewa, "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru." Saboda haka za ki jira tsarki uku ko kuma haila uku ne. Yawwa, amma bai halatta a gare ki ki je ki ce za ki yi wanka ba. Bai halatta ki ce za ki gama idda ta hanyar watanni ba.
Ta hanyar
Dole sai kin jira tsarki uku ko kuma haila uku. Allah ne masani.
To Allah ya saka alkhairi. Doktor, wannan mai tambayar yake cewa, malam da Allah, waɗanda suka kasance ba musulmi ba, amma ma'aurata ne, mata da miji, sai kuma suka zo suka musulunta a lokaci ɗaya. Shin wannan auren nasu yana nan a aure, kuma 'ya'yan da suka haifa sun zamanto 'ya'yan shari'a, ko ko sai an sake ɗaura auren?
Ba za a sake ɗaura aure ba. In kafirai suka musulunta tare, saboda haka za su ci gaba da aurensu. Kamar yadda malamai suka faɗa, ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaura wa wasu ma'aurata aure ba. Saboda haka ba za a sake ɗaura musu aure ba. Aurensu yana nan a yadda yake. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi. Amma doktor, kamar 'ya'yan fa su tunda ba
Suna nan su ma a matsayin 'ya'ya ne na halal. Kuma ba za a bincika ya suka yi aurensu a baya ba. Yawwa, in dai ba zina suka yi ba, matuƙar sun yi aure a irin tsarin al'adarsu ta Kiristanci ko ta Maguzanci, to ba za su canza auren ba, kuma 'ya'yansu 'ya'yansu ne, kuma babu matsala a ciki. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi. Doktor, mai wannan tambayar kuma ta gaba, tambayoyi ne kusan guda uku ko huɗu, amma gaba na farko a cikin tambayan shi yake cewa, don Allah malam, ina hukuncin yin sulhu ga mutanen da suka kasance 'yan ta'adda a cikin ƙasa, kamar masu garkuwa da mutane da shauran jinsin irin waɗannan ne maɓarnata?
To wallahi gaskiya lalacewa ce ta gwamnati ta jawo haka. Da kuma, I'm sorry to say, akwai wasu manyan mutane da suke bayan su. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa haka. Amma inda za a ɗabbaka musu haddojin Allah, To ba yadda za a ci gaba da samun su. A shari'a in mutum ya yi fashi ko ya tara hanya ko ya kama mutane ya kashe, a shari'a a wajen wasu malaman za a ɗabbaka mai ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo a wannan ayan ne ta cikin Suratul Ma'ida. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Aw yunfaw min al-ard. Saboda haka Allah yake cewa waɗanda suke yaƙar Allah, suke yin ɓanna a bayan ƙasa, ko a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke ƙafarsu ta dama da hannun hagu ko akasin haka. Shine ma'anar min khilafi, ko a kore su daga bayan ƙasa. Wasu malaman suna ganin duk wanda aka yi musu a cikin waɗannan yayi. Amma ta yiwu zancen da ya fi inganci shine ya danganta da irin nau'in ta'asar da suka yi. Idan ya kashe kuma ya yi sata, to sai a soke shi. Idan ya kashe kawai bai yi sata ba, to sai a kashe shi. Idan ya yi sata kawai bai yi kisa ba, to sai a yanke mai ƙafa da hannu. Idan kuma ya tara hanya bai yi sata ba, bai yi kisa ba, kawai dai ya ɗan tsorata matafiya, to shi kuma sai a kore shi daga bayan ƙasa. Wannan tafsirin shine abin da su malamai suka yi na kamar Imamu Shafi'i, su kuma shine abin da ya fi inganci. Saboda haka ya danganta da nau'in jarimarsa. Amma a mazhabar Malikiya wacce muke amfani da ita a nan, kowanne aka yi musu daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu to ya yi.
Kowane mataki.
Eh, a kowanne irin aiki suka yi. Saboda ko tare hanya suka yi za a iya soke su. Amma dai wancan tafsirin shi ne ya fi dacewa.
Kenan a ɗan gaban shi na biyu, kuɗin gwamnati da gwamnatoci sukan ɗiba su miƙa ma su waɗannan 'yan ta'adda a matsayin a sulhunta, shi ma kuskure ne.
Kuskure ne, saboda ai kaga shi ɗan ta'adda zai gane yana da ƙarfi kenan. Shi ne. Zai gane cewa yana da ƙarfi. In ka kalla yanzu ko wasu gwamnonin ai sun ce ba za su ƙara sulhu da su ba. Saboda an yi sulhun kuma abin bai yi clicking ba. Saboda kaga wannan yake nuna maka cewa asali rauni ne. Ai dama daga cikin hikimomin da suka sa ake sanya shugaba shine domin ya taka azzalumai, domin ya ɓaɓɓalla ja'irai. Amma kuma idan ya zamanto yana yin negotiating, yana yarjejeniya da su, ai bai cika shugaba ba.
Gaskiya. To Allah ya saka
Kaga Hajjaj bin Yusuf da aka aike aka tura shi Iraq a matsayin gwamna. Ai shi ran da ya je ma sai da ya yanka wasu kafin ya fara al'amuran shi. Tun da ya je a masallaci ce akwai kawunan da ya ga sun nuna. Saboda haka sai da ya fara fiffilla kan wasu ma sannan ya fara gwamnatin shi. To haka ake son shugaba, ba dole ya zama kamar Hajjaji ba, tunda Hajjaji ya wuce gona da iri. Amma dai shugaba ya zamanto yana iya ɓaɓɓalla azzalumai, wannan shine zai sa su shiga taitayinsu.
To Allah ya saka da kai, Doctor. Har wala yau dai muna nan akan takardar shi. Ya ce idan lamarin nan ya yi ƙamari na garkuwa da mutane da fashi da makami da shauransu, in an yi ƙunuti a masallatai, yin salloli na kamsu salawati ya yi daidai?
Idan dai ya zamanto cewa bala'i ne, za a iya alƙunut. Duk abin da yake bala'i ne ko fitina ne, ana iya alƙunut domin a nemi tsari a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za a iya yi.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Har wala yau da yake cewa a ga su masu irin wannan garkuwa da mutane ɗin, akwai wasu addu'o'in da musulmi ya kamata ya lazimta saboda ya kuɓuta?
Akwai addu'o'i da yawa. Kaga daga cikin addu'o'i akwai addu'o'in safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan su uku babu abin da zai cutar da shi. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ita ma So mutum ya yi ta da yamma don ya samu kariya daga shaiɗanu.
Na'am. Yake cewa so da yawan gaske in ina bibiyan karatuttuka da wa'azoza na malamai, sukan yawan kawo misalai na wasu abubuwa da suka faru ta hanyar waɗanda suka tuntuɓe su ko suka nemi shawara a gunsu ko suka yi tambaya a gunsu. To sai ya ji a cikin wa'azoza da karatuttuka suna yawan kawo irin waɗannan labaran. Bai zamantowa kamar ana tona ma waɗanda suka yi tsakaninsu da malami ba, amma kuma ƙila kamar ya zama tona asiri.
To, na farko ya danganta da manufan malamin.
Na'am.
Ta inda ba zai zama tona asiri ba shine ba a faɗi sunan mutum ba.
Na'am.
Yawwa, ba a faɗi sunan shi ba, ba a faɗi garinsa ba.
Na'am. Na'am.
To kaga ba tonon asiri ba ne.
Na'am.
Yawwa. Shi kuma labari gaskiya ana faɗan shi ne domin a samu ibra. Yanzu kaga ɗaya daga cikin darussa mun yi magana akan yadda zinace-zinace suka yi yawa da kuma yadda mutum ya sakaci har tsakanin maharamai ma ana samu.
Haka.
Kaga misali, misalan da aka kawo don su zama lura ne. Yawwa. Lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da kissar Annabi Yusuf, wacce ba wata kissa da aka tattara ta a dunƙule aka ba da ita da tsawo a Alƙur'ani kamar kissar Annabi Yusuf.
Haka ne.
Kissar Annabi Musa an ba da ita da faɗi sosai tun daga haihuwar shi har zuwa lokacin da ya shiga ɗimuwa, wanda daga nan kissarsa ta ƙare, amma a gurare mabambanta. Amma dai sura wacce tun daga farkonta ta fara akan mutum ɗaya da rayuwar shi da sauransu har zuwa ƙarshe, to ba wani annabi da ya samu wannan sai Annabi Yusuf da tsawo dai.
Daidai farkon rayuwar shi zuwa ƙarshen shi.
Annabi Nuh akwai kissarsa a Suratu Nuh, wanda shi ma za ka iya cewa daga farko zuwa ƙarshe. To amma ka ga shi Annabi Nuh ai gaba ɗaya shafi ɗaya da rabi ne. Amma misali idan ka ɗauki Suratu Yusuf, za a ga ta kai wajen shafi 14. Ta kai shafi 13 da kusan rabi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Aka raba kalla ga shafi 6 a nan da kusan rabi kafin a je izu. Daga wa ma ubarri'u nafsi kuma zuwa laqad kana fi qasasihim ibratun, shi kuma shafi 7 ne.
Na'am.
To kaga shafi 13 da kusan rabi.
Na'am.
To ba wata kissa da Allah ya faɗi ta da tsawo haka duk Ƙur'ani a guri ɗaya kamar kissa Annabi Yusuf.
Na'am.
To kaga da Allah ya gama sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
Ibratun.
Wanda in ka kalla a cikin kissa akwai kurakuran da Annabi Yaƙub ya yi, amma duk an faɗa.
Da an faɗa.
Kaga Annabi Yaƙub daga cikin kuskuren da ya yi wanda Allah ya faɗe shi, wanda sai ka yi nazari za ka gano, shi ne nuna wa Annabi Yusuf soyayya da ya yi, shi ya jawo ya shiga cikin waɗannan matsalolin.
Ya wuce kima. Haka.
So kaga idan kana son abu bai kamata ka nuna kana son shi a fili a tsakanin tsararraki ba.
Ka gani. Ka gani.
Daga cikin kurakuran da Annabi Yusuf ya yi shi ne, Annabi Yaƙub ya yi a cikin surar shi ne idan akwai abin da kake jin tsoro, to bai kamata ka fito wa da kowa da kowa kana jin tsoron wannan abin ba.
Na'am. Haka.
To a ina za mu samu wannan?
Idan akwai abin da kake.
Tsoron shi ko tsoron faruwar shi, to bai kamata ka fito wa da mutane dara-dara ba, saboda za su iya kama ka ta nan gurin.
Na'am. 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 Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu.
Wa akhafu an ya'kula dhi'b fataha Allahu alayhi.
Na'am.
Kaga shi ya gaya musu, ni tsoron da nake ji ku je kura ko kyarkeci ya cinye shi.
Na'am. Na'am.
To kaga da wannan suka yi amfani suka mai ƙarya.
Haka.
Shikenan inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b.
Na'am.
Shikenan abin da ka faɗa haka ne.
Haka ne.
Ka gani? To kaga a ciki kaga duk da su suna cikin asbab waɗanda suna cikin manya-manyan mutane ko?
Haka.
Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Baqara, Suratul Baqara da Suratul Ali Imran ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk mun fassara su da asbab.
To kaga Allah ya faɗi kurakuransu. Kaga yanzu misali, kaga sun yi ƙarya. Tunda kaga shi yasa ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sannan kuma Allah ya nuna mana matsalar ƙarya a aya. Saboda kaga da suka faɗi gaskiya ma again bai yadda ba. Annabi Yaqub.
A zagaye na biyu.
A zagaye na biyu. Tunda kaga da suka zo suka gaya masa abin da ya faru da Binyamin kamar yadda suke cewa a tafsiri. Kaga again abin da suka faɗa gaskiya ne. Har ɗayansu ma ya ƙi dawowa. Irji'u ila abikum faqulu lahu, faqulu ya abana.
Ya abana.
Ya abana inna ibnaka saraqa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna. Amma kaga duk da haka a nan gaskiya suka faɗa. Amma sai ce bal sawwalat lakum.
Anfusukum amra.
To kaga da irin su ajma'u an yaj'aluhu falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Kaga wannan bayin Allah ne manya, amma kuma Allah ya fito da kurakuransu. To kaga wannan yake nuna ma kenan idan ka ba da labarin abin da ba a san shi ba, saboda ya zama ibra, ba matsala. Shi sa ga da aka gama magana kan Annabi Yusuf, Allah ya ce a ayar ƙarshe ta surar, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. To kaga wannan yake nuna cewa malamai da suke ba da labari na abin da ya faru da wani, in dai ba su faɗi siffofin shi ko labarinsa ba ko sunan shi, wannan yake nuna cewa zai iya zama ibra, zai kuma iya yin amfani. So ya danganta da manufar. Yawwa.
Kila ya bi wata hanyar da bai kamata ya bi ba, ya sha wahala.
Yawwa, yawwa. Yanzu a ƙissa Annabi Yusuf, in ka ɗauke ta za ka koyi abubuwa da yawa.
Kamar yadda
Ina wasici da cewa duk wanda yake so ya san fa'idojin wannan kissar da ba wata kissa doguwa da aka faɗe ta a dunƙule a Ƙur'ani a guri guda, ya je ya ɗau tafsirin Taysir Karim Rahman na Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi. Ya yi ƙaramin mujalladi mai suna Fawaidul Mustanbata min Surati Yusuf. Sunansa kenan. Kuma akwai yawancin wannan mujalladin a cikin sura a ƙarshe. Ya istinbaɗin abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya faɗa, ya ce ya halatta kai wa mutum mummunan zato in dai ka ga alamun hakan, kar ka kyautata mai zato. Mustapha, na san kai dai tsohon alaramma ne, ina za mu iya samu?
Doctor.
Ya halatta kai wa mutum mummunan zato in dai ka ga alamar haka.
Shi ne da ya ce qala bal sawwalat lakum anfusukum amra.
Yawwa, kaga a'a, na farko ne. Yawwa, wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Kaga kamata yayi tunda ya ga jini a riga kawai ya yadda. Zagayen farko.
Na'am, na'am.
Kaga kawai ya yadda.
Na'am, na'am.
Ya yadda. To amma bai yadda ba sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Saboda haka kamar yadda Qurtubi ya kawo ya ce qala ulama'una. Malaman mu sun ce, Yaƙub yana cewa mata sara dhi'ib saburan ya'kulu rajula wala yumazziqu qamisahu.
Gaskiya ne.
Ina fatan ka gane. Ala kulli hal, ina so mutumin da ya yi wannan tambaya ya fahimci cewa ba da labarai ko kuma maimaita abin da ya faru da wani yana da matuƙar amfani a gurare da yawa. Daga cikin amfaninsa da kuma fa'idarsa shine kasancewar hakan zai iya sawa a warware wasu mushkilolin. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Idan ka ga gemun ɗan uwanka yana ya kama da wuta, kai sai ka shafa wa naka ruwa saboda kai ya sauran kama. A shi ma wannan yana da amfani ai, saboda in ka sa mai ruwa, ai galibi wuta idan ta tarar da gurin da yake da ruwa ba ta yi ɓanna da yawa. Shi ne, so karin magana yana da amfani ta wani wajen.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Doctor, kafin mu je ga takardar mu na gaba, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na filin fatawa, shiri na musamman da ke amsa tambayoyinku na addinin musulunci da kuka aiko mana.
Kai tsaye a cikin wannan zaure tare da babban malaminmu Dr. Jamil Yusuf.
Tashar Sunna TV tasha ce ta al'ummar musulmi don faɗakarwa, ilimantarwa da wa'azantarwa bisa Alƙur'ani da Sunna don samar mata kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Shirye-shiryen Sunna TV sun ƙunshi darussa da huɗubobi daga masallatai, lakcoci da wa'azuzzuka tare da nusarwa da nishaɗantarwa. Sanya jarinka ta hanyar samarwa Sunna TV kayan aiki irin su na'urorin ɗaukan hoto da na'urori masu ƙwaƙwalwa, motocin zirga-zirga ko kuma sanya kuɗi kai tsaye a asusun ajiyarta. Jaiz Bank, Sunna Global Media 0001081479 ko Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media 0006740998. Yi hanzari ka tanadar wa kanka haske a kabarinka da makoma mai kyau a lahirarka ta hanyar sadakar ɓoye. Har ila yau, za ka iya taimakawa Sunna TV ta hanyar sanya zakka, sadaka da kuma gudumawa. Ka taimaka don gina rayayyar al'umma musulma ta hanyar taimakawa Sunna TV. Za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292 ko kuma 08065670367 ko a tura mana saƙo ta hanyar imel sunnatvnigeria@gmail.com. Tsare dukiyarka da haɓaka ta ta hanyar gudumawa ga Sunna TV kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka tana tunkuɗa musiba tare da yayyafa ruwa ga fushin Ubangiji. Kutuna, sadaka dai mabuɗin alheri ce.
Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci cikin shirin na filin fatawa. Shiri na musamman da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci da kuka aiko mana ta wannan kafa tare da babban malaminmu Dr. Jamil Yusuf Zarewa, malami a sashen ilimin shari'a ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Dr. barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Yawwa, Malam Mustapha, Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya sanya mu cikin bayin Allah na gari.
Amin. Har kullum za ku iya aiko mana da saƙon tambayar ku ta hanyar adireshin wayar mu, lambar waya 07025252545. Naku Mustapha Umar Zaria ke muku fatan alkhairi. Doktor, wannan mai tambayar take cewa, Malam, na tsinci kaina a yanayi na halin naƙuda tun kusan safe har aka yi azuhur ban haihu ba, kuma ba wani abu da ya fara fita, sai dai ina cikin halin da kamar gumurzuzu haka har aka yi la'asar, sai can magariba sannan sai na haihu. To bayan jini ya ɗauke, za ta yi lissafin sallan da ba ta yi su ba na waɗannan azuhur da la'asar ɗin ta rankaya ko ta rama, ko shi kenan?
Za ta rama su mana, saboda ai ba ta riga ta shiga cikin jini ba.
Na.
Tunda ba ta riga ta shiga cikin jini ba, har da su za ta rama. Allah ya ba mu dacewa.
To Allah ya saka alkhairi. Doktor, wannan shi addu'a yake nema, yake cewa haƙiƙa a cikin rayuwar shi akwai abubuwan koyi da yawan gaske, amma Allah ya jarabe shi da son wata yarinya matuƙar jarabawa kuma To, matuƙar so, ma'ana jarabawa mai ƙarfin gaske, kuma bai samu ya aure ta ba.
Matuƙar so ne.
Yana roƙon addu'ar dakta da kuma shawara irin wannan.
To farko dai yana da kyau ka san aure ƙaddara ne.
Na.
Saboda haka idan Allah bai ƙaddara ma ba, ba za ka aure ta ba. Idan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi matarka ce, to ko ana ha maza ha mata, sai ka aure ta. Matan mutum ƙabarin shi, haka suka ce, kuma a haƙiƙanin gaskiya haka abin yake. Matan mutum ƙabarin shi, saboda haka dogara ga Allah. Kuma wani abun in ka so shi, in Allah bai baka ba, rashin bakan shi ne alkhairi. Ibn al-Qayyim ya yi ta'aliki akan faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a Suratul Baqara.
Na.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Na.
Sai yake cewa idan ka kalli wannan ayar da kyau, za ka gane cewa qad ya'ti ash-sharru min janibil masarra wa qad ya'ti al-khairu min janibil madarra. Abin da kake ganin shi a zahiri farin ciki ne, To Allah zai iya cuso maka sharri ta ciki. Abin da kake ganin sa a zahiri cuta ne, Allah zai iya saka ma alkhairi a ciki. Mutane nawa ne suka so mata so mai tsanani, kuma ƙarshe da ya aure ta, ta zamanto masa alaƙaƙai. Wata ma ta zama sababin wahalar shi. Saboda haka galibi idan ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala abu, kaga kuma wannan abun bai baka ba, to rashin baka insha Allah shi ne alkhairi.
Shi ne alkhairi.
Allah shi ne masani.
Allah ya saka da alkhairi. Doktor, wannan yake cewa, assalamu alaikum malam. Don Allah ya matsayin yin nafila a cikin masallacin Juma'a lokacin da ake yin huɗuba? Na ga wasu in sun shigo sai in ga sun zauna, wasu kuma in suka shigo sai in ga sun miƙe sun
To a mazhabar Malikiya in liman yana huɗuba ba a yin nafila.
To.
Saboda sun ce wannan shine aikin mutanen Madina. Amma a zance mafi inganci shine mutum zai yi nafila in dai ya zo ana huɗuba kafin liman ya kammala huɗuba kuma shi bai zauna ba, zai yi nafila. Saboda hadisin Sulaik al-Ghatafani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya zo, sai ya ce masa ya tashi ya yi nafila. Saboda haka ana yin nafila ko da liman yana huɗuba. Wannan shine abin da ya fi inganci. Allah ne masani.
So Allah ya saka da alkhairi. Doktor, wannan shi kuma mai tambayan yake cewa, malam, a halin huɗuba ɗin ne shi ma liman yana huɗuba, kuma hadisi ya tabbata cewa in ana huɗuba kada a yi magana. To amma mun ci karo da yanayin da ƙila yara suna dambace-dambace kuma sun hana mutane sukuni. Shin za mu iya tsawata musu?
Eh, in dai ta kama za a iya tsawata musu. Eh, saboda ai hikimar da ta sa aka hana yin magana in liman yana huɗuba shine don a saurari huɗubar a fahimce ta. To kaga idan aka bar yara suna surutu, to hakan zai sa hikimar ba za ta tabbata ba.
Ba za ta
So za a iya tsawata musu.
Za a iya tsawata musu. To da fatan mai wannan tambayar da ire-irensa ma sun ji amsan da babban malaminmu ya ba da. Doktor, wannan shi kuma mai tambayar yake cewa, malam, in na yi sujada, na gama addu'o'in da ake a cikin sujada, nakan yi wasu addu'o'i kuma na buƙatuna, amma da Hausa nake yi. Ina da laifi? Hakan ya dace?
Ya halatta mutum ya addu'a da Hausa, ba matsala insha Allah.
Na.
Allah shi ne masani.
To, wannan kuma yana fatan alkhairi ne, sunan shi Abubakar Abdullahi Maska na jihar Katsina, yana ma Dakta fatan alkhairi. Masha Allah. Doktor, wannan mai tambayan namu yake cewa, do Allah ina neman ƙarin bayani ne akan sufura da kudura.
Idan aka ce sufura, wani ruwa ne mai fatsi-fatsi wanda yake fitowa mace. In aka ce kudura kuma wani ruwa ne kamar gurɓatacce, mai kamar ruwan ƙasa-ƙasa da yake fitowa mace. Da sufura da kudura dukkansu guda biyu, idan sun fito a lokacin da ake haila, to ana ƙirga su a cikin jinin haila. Amma idan sun fito bayan an kammala haila, to ba a ƙirga su a cikin haila. Kamar yadda ya zo a cikin ƙissar Ummu Atiyya, hadisin da take cewa, kunna la na'uddu sufrata walal kudrata ba'da tuhuri shay'an. Ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun samu tsarki a matsayin komai. To wannan shi ne zance mafi inganci. Saboda haka waɗannan ruwaye guda biyu a yaren Sakkwatanci, in an gansu a tsakiyar haila, haila ne. Amma idan bayan haila ta wuce ne, to ba a ƙirga su a cikin jinin haila. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ta ji amsan da malam ya ba da. Malam, wanda yake cewa ko Take cewa, da ban kiyaye kowanne ne ba. Malam, me hukuncin gadon da uwa ta rasu bata bar komi ba banda kayan ɗakinta, saboda duka dukiyarta ta yi amfani da su wurin aurar da 'yarta, kuma tana da 'ya'ya da yawa? Shin ragowar kayan ɗakin su ma za a raba?
Za a raba mana, ita su ma kayan ɗaki ai dukiya ne.
Na'am.
Duk abin da mamaci ya bari, ko takalmi ne, ya wajaba a raba a ba kowa haƙƙinsa.
Na'am.
So ba wanda ya ce ba a raba kayan ɗaki. Hausawa ne dai suke da kuskure, yawanci kayan sawa sai a sadaukar da su. Wannan kuma kuskure ne, ba shi da asali.
Na'am.
Asali gaba ɗaya dukiyar ana raba ta ne saboda haƙƙi ne na magada.
Na magada.
Allah ne masani.
Allah ya saka da alkhairi. Da fatan mai wannan tambayar ya ji amsar da malam ya ba da. Doktor, wannan kuma yake cewa, don Allah malam, ina neman ƙarin bayani ne akan matakan ƙaddara. Ma'ana kamar ƙaddara yana da
Ƙaddara tana da matakai guda uku.
Na'am.
Na farko akwai al'ilm.
Na'am.
Ma'ana duk abin da zai faru Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi.
Na'am.
Kamar yadda ya ce, wallahu alimun bima ta'malun. Wallahu alimun bima yaf'alun. Saboda haka duk wani abu da ka gani a duniya, to Allah Maɗaukakin sarki ya san shi tun kafin ma ya faru. Mataki na biyu shine alkitaba.
Na'am.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya san abu, to kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa an rubuta shi tun kafin ya faru.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, ko kuma awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Yawwa, farkon abu da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Sai ya ce mai uktub, yi rubutu. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai ya ce ka rubuta duk abin da zai faru har zuwa ranar alƙiyama. So kaga alƙalami shine farkon abin da Allah ya fara halitta a wannan baya.
Haka.
Ya rubuta kuma shi yasa lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Annabi Adam, yake cewa da Annabi Adam, kai ne babanmu wanda zunubinka ya fito da mu daga aljanna. Sai Annabi Adam yake cewa da shi, ya kake zargina akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta tun ma kafin a san za a halicce ni? So kaga wannan shine mataki na biyu na ƙaddara. Mataki na uku shine almashi'a. Ma'ana idan Allah ya san abu ya kuma rubuta shi, sai ya so abin zai faru. Shine ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. So babu abin da zai faru sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Tabaraka an yakuna fi mulkihi ma la yasha. Allah Maɗaukakin sarki ya girma, ya ɗaukaka a ce a cikin mulkinsa wani abu ya faru ba tare da sansa ba. Ayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, a cikin suratu Yunus ko? Inda Allah ya so to da kowa ya yi imani. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Innaka la tahdi walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu na ƙarshe shine al-khalq. Al-khalqu, halittar abu. Saboda ko Allah ya so abu, to sai abun ya halicci kuma abin da zai faru. Saboda haka duk wani aiki da bawa yake aikata a duniya, to Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce shi. Kamar yadda Allah ya ce, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da ku da abin da kuke aikatawa. Saboda haka duk wani abu da ka gani mutum yana aikata a duniya, to Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci wannan abun. To waɗannan su ne matakan ƙaddara guda huɗu. Saboda haka kowanne abu idan zai faru a duniya sai ya wuce waɗannan matakan guda huɗu kafin ya tabbata. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka alkhairi. Amma doktor, wani abu mai alaƙa da wannan, shin a abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara a kan bayi, yakan canza sakamakon wani abu da bawa ya siffanta da su, kamar A ce ko yi addu'a sai kaza ya canza, ko yi wani aikin alkhairi sai ƙila a rubuta mishi kaza zai faru sai ta canza.
Zai iya yiwuwa wasu abubuwan suna iya canzawa. Musamman in ka fassara wannan ayar da take cikin Suratul Ra'd ko da fassara wasu daga cikin malamai. Wace aya kenan? Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Suratul Ra'd ne ko? So kaga abin da wasu malaman suka fassara wannan ayar ta kace me? Kace Ibrahim kuma.
Suratul Ra'd, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit.
Ai shi ne. Ba shafin ƙarshe ba ne, daga shi sai aya ɗaya sai Suratul Ibrahim.
Kitab haka.
Yawwa to. Saboda haka kaga wasu suna fassarawa da Lauhul Mahfuz. Ma'ana Allah yana iya canza wasu abubuwa a Lauhul Mahfuz yadda ya ga dama. Yawwa. Sannan kuma a zahirin wasu nassoshin ana iya yi wa mutum bajet biyu. Misali, in yi biyayya ga Allah ga abin da zai faru da shi. In ya saɓa wa Allah ga abin da zai faru da shi. Kuma wannan za a iya fahimtar shi a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata mai arzikin shi, a ƙara mai tsawon rayuwa, to ya sada zumunci. Yawwa. Wannan shi ne a taƙaice. Allah shi ne mafi sani.
To Allah ya saka
Amma galibi mutane suna tafiya ne akan ƙaddararsu. Wannan shi ne asali, amma Allah yana iya canza wasu abubuwa in ya gani ya ga dama. Akwai wata kissa da aka bayar, Annabi Sulaiman yana tare da baƙon shi. Saboda haka sai mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Sulaiman. Sai baƙon ya ga ya ƙura mai ido, ya ƙura mai ido. To sai A'a, shi dai mala'ikan mutuwa ne ya ƙura wa baƙon Annabi Sulaiman ido.
Baƙon ya ƙura ma. To, to, to.
Yawwa, to saboda haka sai ya zamanto cewa mala'ikan mutuwa ya fita. Da ya fita sai baƙon yake tambaya Annabi Sulaiman, wannan wane ne? Sai ce mala'ikan mutuwa ne ya kawo min ziyara. Sai ya ce na ga ya ƙura min ido sosai. Sai ya ce yanzu ka bani iska ta tafi da ni Indiya, ta kai ni Indiya. Saboda ya guje wa mala'ikan mutuwa. Sai Annabi Suleiman ya ba shi iska ta kai shi Indiya. Can bayan ɗan lokaci kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Sai Annabi Suleiman yake ce masa, ai mutumin da ka gani ɗazu baƙona ne. Saboda haka ya ga ka ƙura mai ido, kana ta kallon shi, shi ne da na gaya masa ko kai wane ne ya ce in ba shi iska ta kai shi Indiya.
Allahu Akbar.
Shi ne mala'ikan mutuwa ya ce eh, wato abin da ya sa ka ga na yi ta ƙura mai ido shi ne, ni a abin da yake gabana shi ne ajalinsa ya zo. Kuma a Indiya zan ɗauran shi. To kuma sai na gan shi gashi a gabanka. To shi yasa nake ta tunani, na san alƙawarin Allah ba zai tashi ba. Ya za a yi mutumin da za a ɗauran shi a Indiya kuma lokaci ya kusa gashi a nan kusa da kai. To yanzu ma na je na ɗauko ran shi ne a Indiya, shi ne na dawo. To kaga ƙaddara kenan. Eh, so ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala tana da ban mamaki. Shi yasa kamar yadda Hausawa suke cewa rabon kwaɗo baya hawa sama.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambayar ya ji dogon amsa da kuma sharhin da malam ya yi. Doktor, mai tambayar mu na gaba yake cewa don Allah malam, mene bambancin riba da riba?
Mutane da yawa suna cakuɗa tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Idan aka ce riba shine ka sai kaya ka ɗora wani abu wanda za ka amfana da shi. Wannan shi ake kira riba. Ita kuma riba iri biyu ce. Akwai ribal fadl, akwai ribal nasi'a. Ribal fadl shine in za a yi canji tsakanin abubuwa iri ɗaya a samu fifiko. Wannan ita ake kira ribal fadl. Kamar yanzu misali Ka ba da shinkafa 'yar gwamnati kwano 10, a baka shinkafa bugun ƙato kwano 12. Wannan ita ake kira ribar fadl. Ribar nasi'a ita kuma ita ce kamar irin ribar banki. A baka 10,000, a ƙarshe ka ba da 11,000. Wannan shi ake kira ribar nasi'a. Yawwa, duka haramun ne saboda akwai ƙari a ciki. Ita kuma riba halal ce ko da kuwa ka ninka. Akwai Hausawanmu da yawa da suke ganin in ka sai abu kuma ka ninka to ka ci riba. Wannan kuskure ne saboda ya saɓa wa hadisi. Akwai hadisin Urwatul Bariqi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi ya sayo abin layya, ya ba shi dinari 1, sai ya samu abin layyan guda biyu akan dinari 1. Saboda haka a hanya sai ya samu wani, sai ya ce yana son abin layya, sai ya siyan mai da shi akan dinari 1. Saboda haka sai ya zo da abin layya da dinari 1 wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ninka. Tunda dinari 1 aka ba shi ya siyo guda biyu kuma ya sayar da guda ɗaya akan dinari 1. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa addu'a. Saboda haka kamar yadda rawun hadisin ya faɗa, ko ƙasa ya siya, saboda ƙasa ba ta da daraja a wancan lokacin, to ya samu riba.
Sai ya samu
So kaga wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta mutum ya ninka. Ya halatta ka ninka idan aka zo ciniki a wajenka. Amma dai in ka sauƙaƙa kuma kana da lada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga wanda zai sayi abu da sauƙi kuma ya sayar da shi da sauƙi. Allah ya masa.
Allah ya saka da alkhairi. Doktor, mai tambayan mu na gaba yake cewa ina neman fatawa, na tsinci kaina a cikin wani yanayi. Aure ya yi, wacce ya aura ya ɗauka tana da ƙuruciya. To kuma sai ranar bayan an ɗaura aure ta shigo gidan shi, sai ya fahimci gaskiya ta kwana biyu dattijuwa ce. To kuma gaskiya sai ya zamanto a lokacin ya tsane ta, so bai tara da ita ba, sai ya rabu da ita. Tafiya kuma ta kai shi wani gari, yana cikin rayuwar shi sai kuma ya ci karo da wata wacce ya natsu da ita, kuma a wannan zagayen ya yi ƙoƙarin fahimta tun kafin a ɗaura aure, kuma ya ga ya gamsu yarinya ce wadda yake so. So an ɗaura aure, bayan an ɗaura aure kuma daga baya sai ya bayyana mishi ashe 'yar wacce aka ɗaura musu aure ne a baya. Gashi kuma an ɗaura aure da 'yarta yanzu. Ya zai yi?
Dole a warware auren, saboda in dai ka taɓa auren uwa.
Na'am.
Ok, uwa ya fara aura.
Uwa ya fara aura kuma bai tara da ita.
Eh, bai tara da ita ba.
Na'am.
Sai kuma ya zo ya ga 'ya. Ba matsala a nan, zai iya auren 'yar, babu mushkila. Akasi ne bai halatta ba.
Na'am.
Ma'ana in ka fara auren 'ya, ko da ba ku sadu da ita ba, to haramun ne ka auri uwa.
Na'am.
Amma in dai ka fara auren uwa ne, in baka tara da ita ba za ka iya auren 'ya.
Uwa.
Wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa: wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin. Sai ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. So ba matsala in dai mace tana da agola, in ka aure ta in baka sadu da ita ba za ka iya auren 'ya. Akasi shine haramun, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito.
Na'am.
Allah ya masa.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna da tambayoyi a hannunmu, amma yanayin lokaci za mu ja linzamin shirin, sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba cikin wannan shirin mu na filin fatawa, shiri na musamman da ke amsa tambayoyin ku na addinin musulunci da kuka aiko mana ta wannan kafa mai albarka, tare da babban malamin Dr. Jamil Yusuf Zarewa, malami a sashen ilimin shari'a ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Dr. Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya Malam Mustapha, Allah ya ba mu dacewa.
Har kullum za ku iya aiko mana da saƙon tambayar ku ta hanyar lambar waya 07025252545. Naku Mustapha Umar Zaria ke muku fatan alkhairi. Sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Kafin wannan lokacin ke ce muku assalamu alaikum.